Muna ɗauke da rahoto guda uku wanda za mu kawo muku su da ɗumi-ɗumi abin da yake faruwa a yau, wato 13 ga watan 4, inda a yau muka samu labarin cewa Algeria ta janye wannan abin da ta yi ƙudiri za ta shiga yaƙi da Mali. Sai kuma labarinmu na gaba da aka hango 'yar jarida ta faɗi wasu kalamai waɗanda ba su yi wa 'yan Nijar daɗi ba, inda ta ce me za a koya a Nijar daga wasu ƙasashe. Sai kuma labarinmu, rahotonmu wanda muka kawo na Bulama Bukarti, shi ma za mu kawo shi a wannan karan, inda aka ce ya yi amai ya lashe ga wannan maganar nan Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya yi na cikin wannan rahoto za ku samu wayannan labarai da ɗumi-ɗumi waɗanda a yau ne aka yi wasu.
Boko Haram akwai
Ga labaran namu dalla-dalla. A labarai ne muke kawo muku ɗumi-ɗumi, inda yau muka leƙa jamhuriyar Nijar, inda muka kawo muku bidiyo a baya yanda ake dambartuwa a tsakanin Algeria da Mali, yanayin da ya sa Algeria ta kakkaɓo jirgin Mali, wadda a baya ta aka zarge ta da yin wannan ta'asa, inda aka yi ta tataɓarza aka dinga yamaɗa hazo akan wannan labari da ya afku, inda ake ta yamaɗiɗi akan cewa akwai yaƙi da za a yi a tsakanin Nijar ɗin, a tsakanin Mali da kuma Algeria, a inda jamhuriyar Nijar ta shiga tsakani domin a samu sulhu. Ana ta tataɓurza dai ba a samu sulhu ba, amma yanzu alhamdulillahi Algeria ta fito ta ba wa Mali haƙuri irin abubuwan da ta yi mata, ta kakkaɓo jirginta, inda take ba ta haƙuri har ma take cewa za ta ba ta jirgin da ta yi mata asara, inda aka ba wa juna haƙuri. Yanzu dai wannan magana ce ake yi a wannan lokaci. Algeria ta ba wa Mali haƙuri da sauran wasu abubuwa. Yanzu za a zauna cikin lumana, babu zancen yaƙi. Masu zancen yaƙi a social media abu dai ya ƙare. An yi haƙuri, yanzu duk abin da za a yi an riga an yi, an samu sulhu. Wannan ya biyo baya ne daga Nijar ɗin, inda ta buga tebur ta ce wannan abu ba zai yiwu ba saboda dangantakarta da Mali ɗin, saboda tana cikin ƙungiyar AES, wanda a baya a lokacin da ita kanta Nijar ɗin ta samu matsala da ECOWAS, Mali da Burkina Faso ne suka buga tebur suka ce duk abin da za a yi sai dai a yi musu tare, su ma za su shiga yaƙin da ECOWAS, da suka samu nasara suka kafa wannan ƙungiya ta AES. Wannan duk ya biyo baya ne na ganin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Idan har Algeria ta kuskura ta ce za ta yi yaƙi da Mali, to za ta shiga cikin matsala babba sosai da sosai, saboda sun toshe iyaka su ta sama da kuma ta ƙasa. Wannan kuma zai sa Algeria tattalin arzikinta ya sauka da kuma wasu abubuwa. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da muka kawo maka shi da ɗumi-ɗumi kusa da wayar salularka ko kuma akwatin talabijin ɗinka? Menene naka ra'ayin da wannan abu da ya faru? Rubuta mana a comment section saboda zai bada citta akan wannan maudu'i da ake ta tattaunawa. A labaran namu ne daga yau daga jamhuriyar Nijar muka fara, inda za mu kawo muku labarin abin da yau aka tsinci wani faifan bidiyo na DW, wato gidan rediyon DW da kuma gidan talabijin ɗin DW, inda suka watsa wata magana wanda 'yan Nijar suka ɗauka da zafi. Wannan 'yar jarida dai ta yamutsa hazo a social media, inda ta yi wasu kalamai Na cewa wani taimako Nijar za ta ba wa Chadi, inda wannan abu ya yamutsa hazo ake ta zancensa a social media. Wannan dai ya biyo bayan minista na Chadi da ya je Nijar ɗin wani taro na raya al'adun, inda ya shafa kwana 7 yana zirga-zirga a cikin Nijar ɗin, har ya garzaya gidan rediyon OTRN, wato Sahel Télé Sahel kenan, inda aka ƙulla yarjejeniya. Wannan kalamai da wannan baiwa Allah ta yi ya kausasa wa matasa na Nijar, ya kausasa musu sosai, ba su ji daɗin wannan zancen. Mai sauraro, me za ka iya cewa akan irin waɗannan kalaman da wannan baiwa Allah 'yar jarida ta yi wa ƙasar Nijar gaba ɗaya? Rubuta mana comment section wannan abu da ta yi me take nufi? Ka ba mu ra'ayinka kai ma akan wannan rahoton, saboda ra'ayinka zai ba da citta akan wannan maudu'i da ake ta tattaunawa akan social media, inda muka ga zakakuran rinjayen social media sun fito suna mata raddi sama da ƙasa, a inda suka fito suka nuna rashin jin daɗin su akan rashin girmama Nijar ɗin, har ma ta ce wani abu za a zo a koya a Nijar. A labari ne da ɗumi-ɗumi, inda yau muka leƙa jamhuriyar Nijar muka samo muku labari sahihi, inda ya yamutsa social media da kafafen sada zumunta a yau ɗin nan. A inda yau muka ga wani faifan bidiyo na Bulama Bukarti, inda ya fito ya yi jawabi a shafinsa na Facebook da na kuma TikTok. Wannan jawabi da ya yi ya sa masa take na dawowar Boko Haram. Haƙiƙa abubuwa sun faru a baya, inda shugaban ƙasar Nijar wato Janar Tchiani ya fito ya yi magana akan wasu abubuwa da suke faruwa akan yankin tsakanin Najeriya da Nijar ɗin, inda ya yi magana akan cewa akwai sansanai-sansanai da yanzu Turawan yamma suke so su yi amfani da shi domin su cimma manufofinsu, inda ya dinga zayyano abubuwa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, inda wannan batu da ya yi ya karaɗe social media gaba ɗaya, inda ya yi magana akan cewa duk wanda ya yi daidai ya sani, wanda ya yi ba daidai ba ma ya sani. A wannan lokaci ne abin ya yama hazo, maganganu suka yama hazo, Bulama Bukarti ya fito ya ce ya za a yi hakan ta kasance, inda suka fito suka yi live a kafafen sada zumunta aka tattauna akan wannan batu. Sai kuma a yanzu muka ga sabon bidiyo inda Bulama Bukarti ake ganin ya yi amai ya lashe, inda yake yin bayani akan ƙaruwar hare-hare na 'yan ta'adda yanzu da suke a tsakanin bodar Najeriya da Nijar ɗin, inda yake ƙarawa da haske akan cewa hare-hare yanzu sun yi yawa, a inda abin ya yi tsamari yakan kai ma su 'yan ta'adda ne suke zuwa sansanin sojoji su kuma ci su da yaƙi. To wannan bayani ya yama hazo da Bulama Bukarti ne muka gano 'yan gwagwarmaya da 'yan siyasar CNSP suka fito suna yin batu akan haka, cewa ai dama shugaban ƙasarsu ya yi jawabin haka, amma ake ganin a'a ba haka ba, aka muzanta abin a cikin Najeriya. Sai yanzu gashi ana ganin abin ana ci gaba da kawo hare-hare, inda Bulama Bukartin yake cewa idan har ba a ɗauki mataki ba, abin zai zo ya yi yawa kuma ya fi ƙarfin gwamnati, kuma a zo ana ƙaƙa-ni-ƙayi. Wannan magana da Bulama Bukarti ya yi ya tada hazo, inda ake ta magana da shi a wannan satin. Mai sauraro, rubuta mana a comment section menene ra'ayinka akan wannan labari na Bulama Bukarti da ya yi, wanda ake ganin cewa ya yi amai ya lashe. A baya ya karyata abin, amma yanzu da kansa ya fito ya yi bidiyo akan wannan abu. Rubuta mana a comment section saboda In ka ba da comment zai ba da citta akan wannan maudu'i da ake ta tattaunawa a kansa. Jakadiyar Arewa ce take kawo maka shi kai tsaye kan akwatin talabijin ɗinku da kuma salular ku domin ku nishaɗantu kuma ku.